Rahotanni da muke samu yanzu-yanzu na cewa kamfanin Skyjet Niger zai fara sufuri daga Niamey zuwa Zinder da kuma Damagaram da jihar Agadez da kuma Maraɗi. Wannan dai ba ƙaramin ci gaba ba ne da za a iya cewa ya zo ga mutanen jamhuriyar Nijar, domin kuwa jamhuriyar Nijar dai ƙasa ce da a wasu shekaru da suka gabata ta sha fama da matsin tattalin arziki, wanda dalilin hakan ya jefa 'yan ƙasar cikin wani mawuyacin hali. To sai dai a yanzu za a iya cewa alhamdulillahi, domin ƙasar tuni ta fece daga cikin jerin ƙasashe matalauta a nahiyar Afirka, kamar yadda wani rahoton da Babban Bankin Duniya ya fitar, inda yake cewa jamhuriyar Nijar ta fita daga jerin ƙasashe matalauta a nahiyar Afirka, inda ma rahoton ya ci gaba da cewa duba da yadda al'amura ke gudana akan abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasar, akwai yiwuwar ƙasar za ta samu ci gaba da ya zarta haka ta fannin tattalin arziki. Tabbas kuwa za mu iya cewa wannan rahoton ya fara tabbata gaskiya, domin kullum a ƙasar Nijar na ƙara samun ci gaba a fannoni da dama, kama daga arzikin ƙarƙashin ƙasa irin su fetur da uranium da gold da kuma kwalta da dai sauransu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki jamhuriyar Nijar da ma ƙasarmu Najeriya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.